Alhaji Muhammadu, assalamu alaikum.
Barka da yau, barka da yau haka, Malam Rayyan.
Barkanmu da sake kasancewa.
Yaya gari, ya aiki?
To, gashi nan ana ta gungura, ya labari?
To, Allah ya ƙara taimakon mu.
Amin,
Labarai kam akwai baje baje ko ina, musamman ma a matsayinka da ɗan jarida.
Da me ka zo? Yau ma da wata ka zo kenan?
Eh.
Ko da wani ka zo?
Ya na a'a.
Wani ne ko da wata?
Eh. Wani ne.
Ko wasu?
Ko kuma wasu abubuwa ma.
Ba ɗaya ba kenan?
A ba ɗaya ba.
To.
Na farko, a matsayina na Malam Muhammad Ɗan Auta, ina taya ma Nasiru jaje da miƙa ta'aziyya ta rasuwar mahaifiyarsa. Allah ya gafarta mata.
Amin summa amin.
Allah ya kyauta zuwan tamu, mu ma namu magabatan da suka rasu Allah ya ji kansu.
Amin summa amin.
Abu na biyu, ina da tarin tulun tulubujin tambayoyi ga wani malamin addini.
Na'am. Ya ne wani malamin addini? Ba a san shi ba ne?
Malamin addini. A zan faɗe shi ai.
To, faɗe shi.
Yawwa, ai aiki yayi nake neman warwarewa domin ni ɗalibi, eh, a matsayin shi dai na mai karantarwa, ai mai tambaya wajibi ne kuma ya bada ansa gwargwadon abin da ya fahimta.
Aikin?
Malam Aliyu Isa Pantami, a wannan yanayi na karɓar ta'aziyya, kai ba ma na karɓar ta'aziyya ba, na binne wato gawar mahaifiyar Man Nasiru. Tsakani da Allah, a tawa fahimtar, tambayar da nake so in yi, shin Man Nasiru a wannan situation ɗin menene damuwarsa? Damuwarsa shine rashin mahaifiyarsa. In ka kalli fuskarsa, ka kalli movement ɗinsa, da duk shi da danginsa ba sa cikin yanayi na wani abu illa tunanin rashin mahaifiyarsu. To, a wannan jadawalin tunanin da kuma mutanen da ke tare a wurin, kowa in ka gan shi yana taya shi ne alhinin rashin mahaifiya. To, Malam Ali Isa Pantami ya yi wani aiki, aikin a baki a faɗake aiki ne mai kyau, amma a shigo cikin yadda aka aiwatar da aikin sai mu yi tambaya.
To, me tambayar ka?
Tabbas a hadisi ne ke cewa as-sulhu khair, ko?
Na'am.
Mun yadda kuma haka ne, kuma ba jayayya. Amma don girman Allah a tambayi al'umma, shin da Man Nasiru da Malam Uba Sani gaba suke yi? Gaba gaba ce? Tambaya kenan. Na biyu, idan ma gaba suke yi, shi sulhun nan da aka ce alkhairi ne, a irin wannan yanayin, a irin wannan gurin, a irin wannan yadda aka aikata shi ne aka ɗabbaka a yi shi?
Ka sani ko nan ne kaɗai inda zai samu damar yin sulhu?
Ai ya kai girman da zai kira su duka.
In suka ƙi zuwa fa?
In suka ƙi zuwa shikenan, kaga la ikraha fid din ta zo. Ba a cikin addini ma babu tilastawa, shi kuma ya fi ni sani.
Kila yana ga ya samu dama ne sun haɗu wuri ɗaya.
Damar ni a tawa fahimtar, ka san tilastawa?
To. Kamar ita yi.
Ito kamar haka na fahimci, domin in ka kula, kamar inda na faɗa, muddin kowa daga ciki baya magana mu'amalar duniya ma a lokacin, kowa tunanin shi na lahira, har shi Uba Sanin, domin ita ma mahaifiyar shi ce, shi ɗin wacce ta rasu mahaifiyar shi ce, ballantana shi kuma wanda ta haifa da kanta. Duka yanayinsu baya harkar duniya kwata-kwata.
To, wato in za a yi sulhu kana nufin a yi a lokacin da kowa ke buƙata.
A samu Kawai a lokacin da hankalin mutane ya dawo jikinsu, ba a irin wannan yanayin ba, kuma a cikin al'umma. Kuma ɗauka hannuna ka ɗauko hannun wancan ka jona mu kama ka ce a yafe ma juna a cikin al'umma, mutane na gani. Da Allah, a cikinsu waye zai iya cewa bai yafe ma wani ba? Waye? In ma fa akwai faɗan kenan, faɗan fa ko abin da ake tunanin ana yi abu biyu ne.
To, menene?
Na farko, idan Malam Ali Isa Pantami yana tunanin dalilin bincikan Nasiru ne Uba Sani ya yafe, to Malam Uba Sani ba zai iya yafewa ba, domin ba nashi bane kuɗin, ba kuma shi ma ya kai ba. Ana magana ne ana gwamnatin jihar Kaduna da tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To, ba zai iya yafewa ba.
Sannan A to ai ba kayan shi bane. Sannan ba ma shi bane.
In ya yafe ba za ku yarda ba?
A ai in ma yafe, ina so ma ka fahimci cewa in akwai nauyi kenan ya ɗau nauyin shi ya komar da shi kansa. An misali nake faɗa, in akwai hakki na al'umma da ake nema, ya ɗauka ya dawo da shi kansa, zai biya? Tambaya ce fa.
To, wato in ya ce ya yafe,
In ya ce ya in akan wancan ne sai ya biya.
To.
Eh, in ya ce ya yafe, dan ba nashi bane. Sannan kuma a fahimta ta ba shi ne ma ya kai ba, ɓangaren majalisa ne suka ba da kwamiti ya yi bincike, aka yi waye, suka miƙa ma hukuma Mai tu'ammuli da yadda ake tafiyar ko ake sarrafa kuɗaɗen al'umma. Kaga kenan ba Uba Sani a wannan layin na farko. Na biyu, na gaya ma, in kuma hakan ne, in ya ce ya bari, shi ya ɗauki nauyin kenan. Sannan na uku, a bainar jama'a da kiransu ya yi cikin ɗaki, kai, in an gama zaman nan ina son in gan ku a wancan ɗakin. Ai kamar aure ne, ka ɓoye neman ka bayyana saduwar, da sai a ɓoye sirrin sulhuntawar, no matter ko damba suka yi, in akwai fa rikicin kenan.
Ba wanda ya gani.
Ba wanda i gani, sai a fito ya ɗaga hannu ya ce, to jama'a, mun tara ku ne domin mun sulhunta wane da wane. To kuma idan sulhun yake so ya yi na gaske, akwai bambancin ra'ayi, akwai bambancin siyasa da ya shigo tsakaninsu. In akwai rikicin a nan, ni na gan shi ni, in akwai a nan ne.
Sulhun ba na gaske ba ne?
A'a, na ce in na gaske ne sulhun.
To wanda in ba na gaske ba kenan.
Yauwa, in ba na gaske ba ne, wancan ba ruwa na shi. Amma in na gaske ne, sai ce, ma Nasiru, ka yi haƙuri ka goya ma Malam Uba Sani baya domin ya ci zaɓensa karo na biyu.
To jam'iyyar su ba ɗaya ba ai.
Ai to kaji inda rikicin yake, ni a tunani na a siyasance ne, a jam'iyyance ne.
Ba za in mara maka ba, jam'iyyar mu ba ɗaya ba.
Shi ne a to a nan ake so a yi sulhu ai, tunda wancan ya gaba ne ya yamma, kuma sulhu ake so a yi, to a dawo a daidaita su a alƙibla ɗaya. Amma ba batun bincike ba, ba batun zargi da ake da dukiyar al'umma ba, ba batun vandalism ba, ba batun tawaye haƙƙi ba, duk wannan baya kan Malam Uba Sani. Bai da ikon cewa ya yafe, bai da shi. In kuma ya ce ya yafe ɗin, ya yi ganganci ko kuskure, to duk abin da ake zargin ma Nasiru ya koma kansa, shi zai biya, shi za a tuhuma, shi zai dawo da su, ba ma Nasiru ba. Amma dai wancan gurbi harka ce ta siyasa, harka ce ta mu'amala, harka ce ta zamantakewa, lallai tana iya yin tsami. Amma ga inda ta yi tsamin, ba nan aka sa makanwa ba.
A ina aka sa kanwar?
A inda ma ba gari.
Balle ya tsami.
Ballantana ma a kwaba, ballantana har ya kwana ya tsami. Ma Rayano, Malam Ali Isa Pantami, tambayoyi ne. Idan har wancan abun da kai shi ne tunanin a sulhunta ko ya janye kes, shi ba shi ya kai kes ba, Malam Uba Sani.
To,
Idan barin lissafa.
Ina jin ka.
Idan kana tunanin tuhumar da ake masa ne, a'a, a fasa yin tuhumar a janye, ba hakkin Uba Sani ba ne. Idan kana tunanin kama hannu ka sa ya riƙe, na yafe, na yafe, shine sulhu, wannan ba sulhu ba ne. Idan kana so mu kalli abin da sigar kayi ƙoƙari, kayi ƙwazo, ka tabbatar da sasanci tsakaninsu, jam'iyyarsu ɗaya da anan suka yi mulki, wancan sanata, wannan gwamna, to wannan ma dawo Malam Nasiru ka nemi sanata, shi Malam Uba Sani ka taimaka ka sake goya masa baya a cikin jam'iyya guda ɗaya, ku sake tsallakawa. Wannan shine abin da mutane za su kalli, an yi sulhu, an yi sasanci, amma a jadawalin jam'iyya da siyasa. Amma a zamantakewa, ni ban taɓa jin wani ya zagi wani ba cikin su, ni ban taɓa ji ba. Wani ya ma buɗe baki ya zagi wani, ban taɓa ji ba wallahi.
A cikin tsakanin
Eh, amma maganganu na siyasa sun gitta maganganu.
Zamantakewa, mu'amala.
A'a, ni wallahi ban sani ba. Kuma Malam Uba Sani, well done, domin ya nuna ma akwai kyakkyawar alaka. In ana tunanin gaba ce, babu. Dan ina gaba da kai, ma bai ka ta mutu, ba zan zo wallahi.
A mutane da yawa, wasu ba su.
Ina gaya ma ai, in dai gaba ce.
To amma mutuwa na kan kowa.
Tana kan kuwa, to su tafi a haɗu a can.
Kawai.
Eh, ƙwarai. Amma ni na ma sara wa Malam Uba Sani, domin me? Inda akwai abin da ake tunani gaba ce, to da bai je gidan gurin jana'izar ya taya shi alhinin rashin mahaifiyarsa ba. Wannan shine tunani na.
Ka ce mahaifiyarsa ai mahaifiyar Uba Sani.
Ai na ce in akwai gaba, ai ana ce in akwai gaba da wa da kane, uwa ɗaya uba ɗaya, ana gaba, ba a ga maciji.
Akan yi.
Nan ita ce gabar da ba a buƙata. To wannan gaba ce ta alaka, zamantakewa, yan uwantaka, abokantaka, mu'amala, tare aka taso aka yi. Ya kuma yadda mahaifiyar Nasiru mahaifiyar shi ce, ya rasa ta, bari ya zo ya tashi shi ma abun da ya ji na wato rashin mahaifiya. Kaga kenan da akwai gaba kawai na gaba, in dai an san mecece gaba, ba zai zo ba. To da yake babu ita, alaka ce ta siyasa, a sama take can, hayaki ne.
Nan gurin da wutar take ci shine sun raba jiha a jam'iyya. Kuma a tunani, kamar in nake faɗa, shi Malam Uba zai tunanin duk abin da Nasiru zai yi ya faɗi zaɓe zai. Shi kuma Malam Uba Sani, shi ma haka kowa yana tunanin inda kake so ka kai, zan yi ƙoƙari in gaba ka kai ba.
Shi ma
Wannan ita ce a siyasance take. To in haka ne, ana so a haɗa kamar inda na faɗa, jam'iyyar wancan Mr. A, wannan Mr. B, to ku dawo ta zama D.
Su haɗe.
Kawai. To kai sulhu, in dai ya yadda ya karɓa, ni ma na ansa, za mu zo mu girka tukunyar tafiya tare. To an yi sulhu.
A ƙarshe, wai kana nufin, Alhaji Mahmud, kai dai baka yaba da wannan sulhun ba kenan?
Ba a yi shi bisa doron abun da tunani na ɗan adam wanda isan me ke faruwa a wannan lokacin a ce an yi sulhu ba. Mun ce fa mutuwa.
Mutuwa rigar
Mun ce rashi. Billahi azim, duk duniya ma Nasiru bai da kamarta, kuma ba zai iya sake mai da kamarta ba. Kuma tunaninta ne a cikin zuciyarsa daga shi har dangi da familinsa. Kai, in ka kalli abin da ake kira mood na mutane, babu wani wanda ike da wani ɗan Karsashi, illa yaron nan mai ɗan shanye dafi.
Karsashi.
Yana da shanye dafi, Bello. Yana da shanye Wallahi yana da shanye dafi.
Wato shanye dafi.
Shine kawai za ga yana ɗan magana based on fuskar shi da ɗan da ɗan yawa.
Rarrashi,
Amma duk mutanen da ke wurin, mood ɗinsu baya kan wani mu'amala ta ma duniya. Shi ma yaron, abin da yasa nake gaya ma, yana cikin ras na siyasa, kuma yana kwatanta siyasa. Sannan kamar inda na faɗa, yana da shanya dafi. Shi ne kawai zaka ga ɗan muɗa. Amma ni na ga an yi wato saƙa ne da mugun zare, kuma an yi wato kaftu aka yi, ya kamata a ce shinkafa za a shuka, sai aka zo aka dasa itacen mangwaro.
Ba ma alkama ba ke da alaƙa.
Ai, Yawwa, ba su ma da alaƙa. Ni a fahimta ta ce wannan.
Allah ya
Domin me, Malam Ali Isa Pantami, lallai kana fanta ma aiki, amma kuma kana ba mu aiki. Kai a irin wannan jadawalin gurin da kai wannan aikin ba, ni fahimta ta ce.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Sai mu sake gamuwa.
Na gode.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.